Ni ban san lokacin da ka zama Balarabe ba. Yanzu kullum sai ka ce tafaddal, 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 tafaddal mashkuran. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Kuma barkanmu da sake saduwa. A me sunan a karo na farko kenan a sabon topic, ko in ce sub topic ɗin da za mu shiga insha Allah. To duba ga time ɗin yadda ya riga ya ja, sannan kuma in Allah ya da za mu na ƙoƙari muna beating ɗin time ɗin kamar yadda muka saba. Awa ɗaya cif, yadda da tambayoyi da kuma shi darasin insha Allah da yadda zai samu ya samu ya shiga ciki. To kada a manta wancan karan, duba ga waɗanda ba su ɗan zo ba, at least to mun an san mun ga mun taɓa abin da ake kira kamar wato benign animation da waye da abubuwa dai da dama haka a ciki, wanda insha Allah a ƙarshen wannan lecture za a ji abin da ɗan ya tsaye da ba a yi uploading videos ɗin ba, ko kuma da zo sun ga link ɗin ya riga ya zo, sannan kuma sai aka cirewa. To insha Allah kuma duk daga ƙarshe za su yi. To amma ba da ɓata lokaci ba, kamar yadda muka sani, last time lokacin da muka yi introduction mun faɗi wasu applications da za mu ɗan yi amfani da su waɗanda za mu yi har za mu yi video editing da su. In mun gama da wannan sai mu duba in wannan features ɗin babu a nan wajen, sannan za mu koma wani application ɗin. To kamar yadda abin zai kasance yau insha Allah za mu ɗau guda ɗaya sai mu duba cikinsa mu ga me zai faru ko kuma me ake yi a ciki. So idan time ɗin ya wadatar again zuwa ko lecture ta gaba kuma a wannan dai ya duba dai ga yadda hali ya, tunda kun fahimci yadda dai abubuwan suke a wancan ma kusan haka aka yi, sai an taho sannan sai a ga okay, akwai wani important part da ba taɓa ba, sannan kuma sai a je sai maka cewa okay, to ma shine kusan mai amfani. To ba tare da ɓata lokaci ba, application da za mu yi amfani da shi yau na farko, wanda in ba a manta ba da mun ce already a riga ɗauke shi. To wanda suka ɗauka sun riga sun yi downloading, wanda ba su da kuma za su iya zuwa yanzu sai su je Play Store sai su yi downloading. Akwai application da za mu yi amfani da shi mai suna KineMaster, K I N E M A S T E R, KineMaster. Dan akwai kamar Malam Bashir yana jina ya sa kamar kind, to kind ne, Kine. So in ka sa shi haka zaka gani in Allah yadda. Ban sani ba ko akwai wanda zai yi mana share link din ma cikin gurbin kafin mu wannan, wanda ba su da shi kaga sai su danna sai su buɗe su gani. So duba wannan ne yanzu zan buɗe cikin ina sai ku ga yadda cikin application ɗin yake, yadda cikin application ɗin yake. So ban sani ba, already dama ina kan screen ɗin ko screen ɗina already yana haskawa. Hello, assalamu alaikum.
Amma alaikum salam.
Yawwa, okay. Kana screen ɗina yana yi ne?
A baka kunna ba.
Okay.
Wa alaikum salam, Malam Muhammad, baka kunna ba. Malam Yusuf, ina gaisuwa.
A malam Babagana.
Yanzu fa?
Yawa ya haska.
Har yanzu yayi, yanzu yayi.
Malam Babagana, na hango app ɗinka fa a wayan Malam Muhammad.
Ya gano me?
A Literature na gano app ɗinka a wayan Malam Muhammad.
Rabu da shi. To wannan shine application. So amma ban sani ba waɗanda suke da wannan application wanda ba irin wannan ba za su ga cewa maybe da wuri yake zai buɗe. Wannan ita shine yadda application ɗin yake. Okay. To ni ma sabo ne a cikin wannan ɗin, shi sa bara in Hello, salamu alaikum.
Amma alaikum salam.
Assalamu alaikum.
Screen ɗin na yayi kuwa?
Eh, ya dai tsaya a waje ɗaya.
Eh, lafiya lau muna gani.
Ya a waje ɗaya ko? Ha, yauwa, Allah ya sa. Gashi na ga yana ƙoƙarin yauwa.
Ok, to waɗanda suke da application ɗin da ba irin wannan ba wata ko kuma ban sani ba ko iri ɗayan suke yin sa ko za ku cewa wannan already babu wannan abu, wannan wanda aka rubuta name ɗin da wannan advanced ɗin babu a wayan, ban san wanda kuke da shi ba yanzu, amma so amma normally na san waɗannan haka, waɗannan su ne exactly, amma su zaka gansu a kwance suke. Ko za su kawo da ka buɗe application ɗin baya da kawo wannan name ɗin, ko zai kawo maka wannan 16 ratio 9, 9 ratio 16 da 1 ratio 1, sai waɗannan lambobin za su kawo maka. Suna nufin ka ɗau aspect ratio shine kawai ne abin da na san yana yi. So ban sani ba in kuma wannan feature ɗin mutum yake da shi shi, amma kada ka confuse da wannan da wancan, duk abu ɗaya ne. So nan misali yanzu yadda muka saba za mu iya rubuta, ko baka rubuta wannan name ɗin ba, za ka yi creating bidiyon ka lafiya lau, ba abin da za ka da kuma ko baka zaɓi wannan advanced ɗin ba shi ba, babu wani abu da zai faru a ciki. So kamar yadda muka saba za mu rubuta misali, za mu yi tunda project za mu haɗa masa misali Hausa NX, sai mu rubuta create. To da ni da ku yanzu muna ina danna create ɗin nan, kowa kun ga haka take nunawa, haka haka zai nuna maka. Amma normally su kamar yadda na faɗa cewa idan kai already ka daga ka ɗau wancan, idan ka ɗau wannan ratio ɗin a nan, a wancan, a wannan, a wanda kuke da shi watakil, ko kuma in irin wannan ne zai kawo maka, kaga direct shiga da ni cikin gallery. An wancan ne zai baka dama kawai zaka dawo farkon abin. So za fa mun dan samu problem da wannan abu mai saboda akwai wasu madannai a saman nan wallahi, kuma ba na ganin su yanzu. Kuma na danna kansu ɗin nan ina tunanin zan fita daga cikin Telegram ɗin. Ban san yadda za a yi ba, bara mu ga. To ina da
Ina da sani ba
kai.
Kai.
Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Yawwa, magana tace take da waje na fa.
Yawwa. Magana ta ce take da.
Eh, mu ma haka muke jin ta tare ne.
Yanzu ba?
Inda yawa, inda mutum biyu za su buɗe mic ne dole zai rabu.
Hello Malam Yusuf, kana ji na?
Yana jin ka. Ci gaba kawai.
Yawwa, To abin okay, to abin da nake faɗa cewa ne nan wajen da wannan abun yake, kuna kalla ai, tunda kuna kallon ma abun, kuna kallon akan screen kun akwai madannai a nan sama a wajen da yake da green ɗin nan. Ina so zan yi amfani da wajen. To ban sani ba idan na danna wannan cancel din, idan na danna wannan cancel din ina iya cire Telegram din yana ji da kai In danna
Ka gwada danna mu gani. Eh.
Okay, ga wasu option da ya bayar. Disable this function.
Ka ignore kawai.
Na? Yana yi yanzu? Ana ji na? Hasbunallah. Hello, assalamu alaikum.
Za ka iya ci gaba, muna ji.
Yawwa, to. So gashi haka yake kawowa. Kun ga wannan shine wannan, ina ji menene 14 ratio 9 ko shine wannan. To haka kowa ya buɗe nasa, in Allah yadda haka za san zai kawo. To wannan application gaskiya ba ƙaramin amfani ne da shi ba. Especially dan advantage sa wanda zan dan faɗa kafin mu shiga ciki shine da yawa zaka ga cewa mutane suna haɗa wani abu na mamaki sosai, kaga mutum ya zo ya fasa kwalba da hannunsa ta fashe kuma ga hannunsa babu jini, ko kuma mutum kaga ya zo ya sa hannunsa a cikin ruwa da ya zaro sai kaga jini. An gani irin waɗannan abubuwan da dama. Wani na abubuwan yawanci unexpected, zaka ga abu wanda bai kamata a ce ya yiwu ba sai kaga ya yiwu. To yawancin mutane gaskiya suna amfani da wannan applications ɗin sosai da sosai, suna amfani da shi. Sannan abu na biyu da ake ƙara yi da shi wanda zan iya ɗan, akwai wanda ya kamata ya ɗan kashe mic ɗinsa saboda magana tana dawowa ne. Sannan wani abun again, Akwai dai abubuwa da dama gaskiya da ake yi, wanda in Allah ya yarda a ciki, in muna ɗan tafiya a ciki, wasu za ka dinga ganin, okay, dama da kaza ake kaza da kaza ake kaza. To abu na farko da zamu fara dubawa shine mu san cewa application ɗin ya yake aiki, ita wannan software kamar ya take aiki. In ka buɗe shi, already na faɗa, zai zo maka kamar haka. So idan ya zo haka, za ku ga cewa option ɗaya kawai a nan wajen inda aka sa media, wajen circle ɗin nan inda aka sa media, nan ne kaɗai yake fari a ciki. Za ku ga duk ragowar wajejen a rufe, it means that ba za ka iya taɓa su ba kenan. To amma kuma tsakiyar nan za ku ga cewa ga wani waje na mai ɗan round a wajen, wanda idan na taɓa shi za ku ga cewa zai buɗe. Kun ga sai ya bani cewa ga kyamara, ga kuma menene, camcorder, wato ita ne kamar bidiyo kenan. Idan na danna nan zan yi bidiyo rin abin da nake so, sai zai ringa fito min akan wannan screen ɗin inda yake baki. In kuma kyamara ce na ɗauka, ko ya san kawai hoto a ciki. To amma ba da wannan muke so mai amfani ba, wannan dai kawai sa mun danna su ne for purpose.
Oke, magajiyar uba ai jahili ne.
To abin da za mu yi amfani shine za mu zo yanzu inda aka sa wannan media ɗin, sai ka danna. A KineMaster tana da wani ɗan abu, wani ɗan trick wanda mutane ba kowa ne gaskiya ke fahimtar wannan abubuwan ba, ko kuma in ce ba kowa ne hankalinsa ke kawo kai ba. Idan kana so ka haɗa bidiyo, in kana so ka haɗa bidiyo gaskiya standard wanda kake so ka editing komai akai, at least ka fara sa masa background. Za ka iya yin haɗa bidiyo kai editing ɗinsa gaba ɗaya a ciki ba tare da ka sa background ba, amma idan kana so ka ɗan yi rubuce-rubuce akai ko ka rinka ƙara wasu characters da kake suna fitowa suna showing akan screen ɗinka, to dole sai ka sa masa background. Idan wasu a ɗayan wanda in kuka buɗe za ku ga inda aka rubuta wannan image asset ɗin, zaka ga sun rubuta maka background a wajen. Wasu za su ga an sa masa background, to duk abu ɗaya ne. Idan misali na za ku ga cewa kun gani background ne kawai zai zo baki, fari, waye waye waye, sai ka zaɓa wanda kake so. Yanzu misali muka ɗau fari a nan wajen, kun ga gashi nan a ƙasa ya zo solid color, gashi nan ya fito, kun gan shi a nan wajen. To masu ragowar, masu wanda suke da yan wajen cancel ɗin nan na can sama daga hannuna na dama, za ku ga akwai wani waje X. To a wancan kawai ka danna zai baka good, da abu ɗaya ne kawai. Sai in danna, kun gani shi yanzu na zo kansa na danna, na taɓa ka. To yanzu zan iya ƙara girman background ɗin, gashi nan nan wajen haka. Zan ta jansa, ina so zan ta ƙara, zan ta ƙara shi yadda nake so zan ƙara shi. Kun gani yana ta tafiya. So sai yadda nake so zan mai, zan bar shi haka. To amfanin sa wannan background ɗin, kamar yadda na faɗa, wato layer ce guda ɗaya da ka sa ta, yanzu kake so zaka ƙara wani abu a kanta wanda za ta baka dama kai moving da kowane irin bidiyo ne akan screen ɗinka. Shine amfanin sa ta. Idan baka sa ta ba, in ka zo ka sa normal bidiyo, akwai bambanci. Bara in na zo sa bidiyo za ku gani. Kun ga sai da danna media ne, sai ta bani background, sai na sa wani abun a wajen. Shikenan, yanzu zan ƙara da nan wajen wannan kibiya ɗin ta sama, gashi nan wanda ta ɗan nuna back, ta ɗan kalli less than. So in na danna ta zan ƙara dawo normal. To yanzu kun ga layer ɗin nan ta fito, rec ɗin nan ya fito, sai audio ɗin can ya fito. Kun ga ɗazu da babu a wajen. Yanzu in na danna wannan layer ɗin, akwai in na danna layer ɗin, to ta nan wajen zan sa bidiyo. Zan in na sa bidiyo ta nan wajen ta media zai sauko, confirm zai sauko a ciki. To amma ya zai fito? Matsalar zai fito a wannan gaba inda wannan jan yake, ko ya fito a nan gaba inda wannan jan yake dai, daga wannan jan layin. Sai fa kun yi haƙuri, babu ni ba ma su ba ne, babu me ake cewa, ba pointer. So kawai abin dai shashi faɗi ne dai, amma na san dai in Allah da annabi. So wannan jan a nan wannan bidiyo zai fito a baya, bidiyon zai fito a wajen. Amma idan na danna layer ɗin nan, bidiyon zai zo a ƙasan. In na danna layer na shiga ta media, wannan bidiyo din zai zo a ƙasan wannan solid color din. Misali gashi, bari in nemo bidiyo guda ɗaya. Bara mu sa bidiyo. Kamata mu sa, bara mu ga. Bara mu nemi bidiyo mai ɗan sauƙi haka. Yawwa, bara mu gwada wannan. Kun ga yadda bidiyo ɗin ya fito? Ka ga yadda ya fito a kan A bar. Kun ga wannan ni yanzu duk ina so, duk wani cropping, wani waye, duk yadda nake so ni zan yi da shi. Amma wannan bidiyo ɗin na sa shi ne ta kan wancan layer ɗin. Idan na cire shi yanzu, in na haka na danna shi ta nan wajen, shi ma zai zo, amma kuma bara ku ga shi yadda zai fito akan nan. Bara in ga ina bidiyo ɗin yake. Mu kawai dai mu nemi wani bidiyon mu sa shi ma. Ga wani bidiyo. Kun gani yadda ya zo? Kaga sai ya raba mu da wannan baƙin gidan da kuma shi wannan bidiyo ɗin, sai ya raba mu shi akan wajen. Maimakon ya zo ya shi ƙasa. To wannan yanzu ne da wani option a ƙasa. Kun ga? Kun ga baya taɓuwa kwata-kwata, ban isa in yawo da shi akan wannan screen ba kwata-kwata, ban isa in yawo da shi ba. Sai dai kawai zan iya rubutu ko in yi rubuta suna irin wannan yadda kowa ya rubuta "What is the difference between your voice and politicians?" To zan iya sa shi a jiki, shine kaɗai maybe iya abin da zan yi. Amma duk wani other options da nake so, ko in cire wancan abin MC Edo Pikin ɗin, ko in cire menene, ba zai ba, saboda ba kan wannan background ɗin layer yake ba. Kun ga yanzu ba shi, ba ni da amfani da shi, ba na son amfani da shi, kawai zan iya cire shi, sai yanzu nan wajen yi deleting ɗinsa, in koma kan wannan ɗina, sai in dawo. Amma in ta layer ne zai bani wannan damar, sai in dawo layer, sai in sa shi haka. Idan na buɗe layer, sai in ɗauko sauran da bara mu yi amfani da wannan kawai. Za mu ɗan yi playing ɗin shi yawwa. So kun ga anan gashi nan duk yadda nake so zan yi amfani da shi. Wannan yanzu ko in ɗauke shi, ko in ƙara masa girma, ko in rage masa, duk abin da nake so gaskiya wannan zai ta layer kenan. Yanzu misali na ɗau wannan abin da shi zan yi amfani. Kun ga na yi shi a nan gefe. Bara mu ɗan yi playing ɗinsa. Mu gan shi me yake yi, me yake yi a jiki. So kun ga iya abin da yake kai kenan. To yanzu abin da nake faɗa shi wannan yanzu again ina iya ƙara wani rubutun a ƙasan wannan, ko rubutu, ko misali idan yanzu na danna haka, zan zo wannan text, duk in rubuta abin da nake so. Bara ku ga shi kuma, kun ga yadda ya fita a jiki. Amma in ba wannan ta sama, in babu wannan ta sama wanda nake taɓa, wannan mai solid ɗin, abun ba zai yi ba. Dole sai da ita. Inda a ce a ɗaya bidiyon ne na nan gaba, ba zai ba. So wannan kun ga shi yanzu wannan layer ɗin a wajen zan iya ɗaukan ta duk inda nake so, ita ma zan yi sa shi a jiki. So kusan yadda kawai za ka sa bidiyo kenan a wannan format ɗin. Sai abubuwa da dama wanda suke ciki wanda zaka iya zuwa ka kai setting ɗinsu. Misali animation ɗin da kake so ya shigo, ya kake so rubutun ya zo, overall animation out, color, menene, dukkanin zaka iya caccanjawa. Gashi da background ɗin da ake sawa. Misali yanzu idan ka ga an yi bidiyo, zaka ga an ɗan ɓoye wani abu a ciki. Misali kamar BBC in suna hira da mutum, ko kuma wani gidan rediyo ne, wasu in suna hira da mutum zaka ga cewa sun ɗan rubuta sunansu a jiki, sai su cire, za ka gan shi kawai kamar manna shi aka yi haka a jiki. To kaga duk bala'in ka, in dai ka kalli wannan abun, ka san cewa daga BBC yake ko daga waje kaza yake. So kusan haka duk da wannan abun zaka iya zuwa ka haɗa, zaka zo ka sa shi. Misali sai ka ɓoye wannan abun a ciki, ka sa ya wannan HY ɗin, ka ɓoye ta a jiki, yadda idan ana playing abun za a ga wannan me sunansa, wannan rubutun a jiki. To wannan kenan. Sai abu na gaba wanda nake so mu yi magana akan shi ne, misali yanzu wannan rubutun kawai gani, akwai yadda ake idan ka sa layer ɗin, ita fa layer nan tana da matuƙar amfani, sa kullum shi kawai shi nake dagewa a kanta. Idan ka sa layer, akwai abin da ake kira chroma key. To shi chroma key amfanin shi shine idan mutum suna zaune a studio, misali inda ake labarai ko Al Jazeera ko waye, zaka ga su da wani ƙaton falo a wajen, amma maybe in ka bibiya a cikin wani ɗan ɗaki suke kaɗai a zaune a wajen. Shi wannan chroma key ɗin amfaninsa shine in ka sa background, shi suke kira green background, green ko green background a ciki. Abin da ake yi shine zaka zo gaba ɗaya inda kake so ka zauna. Misali in ka zo ka zauna akan kujera, sai zaka nemo wannan background ɗin, wannan green color ɗin, sai ka zo sai ka sa su, sai ka zo ka gaba ɗaya inda kake zaune, duk ɗakin da kake gaba ɗaya ka sa shi, ko ina ya zama green, ko ina Ya zama green. So idan ya zama duk bidiyon da ka ɗauka kana da, sai ka je kawai online ko irin su Pinterest ɗin nan ne ko waye, sai ka je kai searching studio a wajen. Sai ka nemo studio mai sheƙen kyau sosai, sai ka zo sai ka ajiye ta a wannan wajen. Sai ka zo ka ajiye ta a cikin wannan abun. An gane? Sai ka zo ka sa ta a background ɗinka, sai ka ajiye ta a ciki. In ka sa ta, sannan sai ka ɗauko wannan bidiyo ɗin naka. Maybe za ka ɗauko har da kujerar da take, maybe za ka ɗauko, za ka ɗauko har mai kujera. Kai ma nan inda kake a zaune akan kujera, can ɗin ma in kujera, to za ka zo ka saita kanka da kanka akan ita wannan kujera. In ka ga dama har da desk, ga inda ka ajiye rubutu, kana ma yin ƙoƙarin rubutu ko kana yin wani abu, to ana yin amfani da wannan chroma key ɗin a haɗa wannan abun. To kuma akwai shi a cikin wannan KineMaster ɗin. Ban sani ba ko bari in ɗan duba, yawwa, time ɗin zai ishe mu. Idan yanzu muka je za mu iya ɗauko studio, mu zo mu searching studio, mu kawo ta, sai mu sata a cikin nan wajen. Idan muka sata, sannan mu zo mu ɗauko bidiyo. Da a ce muna da bidiyo yanzu, misali zan iya yin bidiyo wanda na zauna a kai dai da wannan green waye sunan shi, green house ɗin nan, sai in zo in sa a wajen. Za ku cewa na koma yadda ka san a wajen nake labarai, ko labarai da ake yi irin a gidajen wasu jaridu haka, to da wannan abin suke amfani, ba da wannan ba. Amma in an tashi wajen zaka ga an ƙawata shi, ya fita yayi kyau sosai da sosai. To duk da waɗannan abubuwan ne da wannan chroma key ɗin suke yi. Sai wani abu yanzu, in ku kula da wannan abun, kun ga fari ne ai background ɗin inda nake, bara in taɓa shi ku ga wannan fari ne ko? To zan iya zuwa in cire masa, in yi amfani da chroma key ɗina. Zan iya zuwa nan misali, sai kun ga nan gashi nan, in ka zo inda nake taɓa yanzu, ga wani waje na rubuta adjustment, gashi nan ƙasa rubuta chroma key. Zai haka. Kun ga zan kunna shi misali. Idan na kunna, kun ga ma da green ya zo a wajen, ya fara zuwa ƙasa. So da yake green ake yin abubuwan, amma kuma kowane kala ka zo ka sa fa yana yi. Idan ka zo yanzu nan, na zo na sa key, wani key nake so in cire? Ku kalli wannan background ɗin nawa, fari ne ko? Zan iya zuwa nan sai in danna haka, sai in zo in nemo ina farin background yake a nan wajen. Misali a ce wannan shine fari, sai in yi selection ɗin shi. Sai in na yi selection ɗin, sai in cire. Kun ga ya fita gaba ɗaya baya kai, amma in na kashe ku ya dawo. Ka gani? Amma in na kunna, kun ga ya fita. Kowane rubutun yana nan yana yin rubutu. Da maybe za mu play, ba sani ba, na manta kalar rubutun ma, ga kamar baki ne. Bara mu cire shi. Ayya, baki ne. Bara mu canja. Ina zuwa yadda za mu ga abin sosai da sosai. Bara duka in goge. Bara in canza background. Da na sani ma ban goge ba. Ayya, bara in daddawo da su. Yawwa. Bara in canza wannan background ɗin ga. Kun ga? Kun ga fari ne ko? Ok, a bara ba fari ya kamata in sa ba. Yawwa. Na mai da nan wajen ja. To misali a ce nan wajen bayan wajen studio ɗinka ne a wajen. Kai ne kake so ku haɗa ko rigima da kai da wani. Misali irin ya to ya dake ka, ko kuma kai ka to ka dake shi. Ka za ka dake shi ko ka mare shi, irin ka je mahaukaci ya ƙara, ko ka mare shi ya faɗi ko wani abu. To idan misali a ce ni ne wannan rubutun a tsaye nake, kun ga wannan background ɗin, misali sai na dada abun nan wajen tsaya. Idan na zo nan, shi wannan chroma key ɗin na zo kan shi, kun ga ai rubutu ne ko? Misali ja ne, fari ne kai a wajen, gashi nan fari ne a wajen, muna zo ne fari ne. To sai nake so in cire farin yayi the same thing wannan background ɗin irin wajen. To kun ga na ce sai ka zo ka nemo kalar da take wajen. Kun ga dama already tun ɗazu muna da ja ce a wajen ko, ita muka cire yanzu. To idan na dawo, sorry, gashi nan fari ko? Gashi nan ɗan wannan ɗin ne wata abin rubutun nake so yana fitowa a jiki. Nan ɗan yawwa. Okay. So kun gani yanzu, kun ga gaba ɗaya ya saje da ciki, ya sace in banda wannan ɗan hannun da ya riga ya fita. Amma za ka ga cewa kamar ya sace da ya saje a jiki. So idan na yi playing, confirm wannan baƙin rubutun, shi ma wannan baƙin, ban san baƙin rubutun, na yi tunanin wannan baƙin zai fito, amma confirm wannan baƙin rubutun yana fitowa. Wannan baƙin rubutun yana fitowa a kai kan wajen rubutun nan.
Ba san kalar da zan ɗauka wadda za ta iya bamu baki. Yellow ya yi fitowa shi ma. Wani ya ɗan yi mana suggestion ta kala wadda za mu samu baƙin rubutu a kai banda fari. Hello?
A sa fari mana, fari fari.
Fari ba zai ba ai. Yawwa, gashi mun samu. Okay. Wannan kada a manta already mun an san mun to da color ɗinmu ko gashi nan a fari. So sai muka zo, wannan shine background ɗinmu, wannan green ɗin, wannan green ne ko waye, wannan kalar da ita ce. So ga wannan yanzu muke so za mu cire masa chroma key ɗin nan. To sai mu zo in muka danna shi haka, sai mu zo kan chroma key ɗin, sai mu nemi wannan kalar ta fari. Ko da kunna za ku ga cewa ta ɗauke akai. Kun gani fari ne saboda mai fari ne already. Na riga na sa fari already dama tun ɗazu na selecting ɗin shi a fari. Sai fa ka danna sannan zaka ga abin. So kun gani ya fita. To yanzu idan na rufe na tafi. So idan na zo na danna play, za ku ga cewa kamar already kamar hannun kun ga ya ɓata a jiki. Duk wanda yake kula yanzu kaga hannun ya ɓata gaba ɗaya a jiki, yadda ka san babu wannan farin kwata-kwata a jiki. Sannan kuma duk inda na wannan rubutun zai fito. Wannan rubutun in aka rubuta Binance ɗin waye. Kun ga yadda ya fita kai. Okay? To wannan shi yadda ake cire chroma key a jikin ita wannan KineMaster ɗin. Sannan daɗinta guda ɗaya shi duk wani bidiyo da kake so, misali zaka iya uploading ɗin shi, zaka sa shi complete tun daga farko har ƙarshe, sai kana zuwa zaka iya abin da ake cewa cutting and join. Sannan bayan cutting and join daga ciki, sannan zaka iya sa masa animations na tsakanin kamar wannan bidiyo ɗin nan bidiyo, kamar kai ne ana is it talla ne ake yi ko menene, wanda zaka ga cewa bidiyo ya zo a hargitse, wancan ya wuntsulo, wancan ya yi waye, wancan ya yi waye. Misali yanzu in na goge wannan gaba ɗaya, bidiyo ko mai awa nawa ne KineMaster tana ɗauka. Misali idan na yi haka, akwai videos ɗin mu ai da muke da su ko na wannan Rama ga Hausa NX. So kun ga wannan bidiyo muna da na wajen awa 1 da wani abu. To ina sa ku ga za ta yi loading ɗin shi gaba ɗaya, za ta sa shi ba ruwanta. Kun gan shi ya hau kai. Kun ga gashi nan ya hau kai complete ɗin shi, gashi nan ya hau kai. So a ce misali wannan ya yi yawa, ina so zan goge, zan tafiya ina goge shi. Ko idan na zo zan dinga danna haka, idan na danna sai yanzu nan wajen ga wani inda ka sa trim and split, shine kamar cutting and join. Wannan in kai trim nan, hannunka na can ɓarin ya fita, hannun dama kenan ko ya fita, ka cire nan wajen. Mu dawo da shi. To idan kuma ka dawo ka danna, idan ka dawo ka danna shi, ka danna nan haka misali, sai ka danna right, shi kuma kaga, sorry, yawa yanzu ne hannun dama ya fita, hannun hagu ya fita ko a jiki. So kun ga yanzu iya inda nake so kawai a cikin bidiyo. Kun ga wannan bidiyo din mai awa 1 da wani abu, kalle yadda na mai da shi in short minute. Kun ga na mai da shi kaza. To yanzu wannan sai nake so in yi editing ɗinsa. Maybe magana Malam Yusuf ce ta fito a jiki, ba na so in ji ta a jiki gaba ɗaya complete. To abin da zan yi a kai, kawai zan zo sai in yi playing. Idan na yi playing
Saka seti da wancan ba.
Ya yi.
Kun
Ya yi sama mana, ya zama shi ma.
To ga kamar magana Baba Gana yanzu a ciki. Kun ga zan iya zuwa in ce wannan magana Baba Gana ba san jinta, ko sai in danna nan wajen haka, in zo haka, sai in yi in ce split. To kun ga ta raba mu wancan magana da wannan magana. To sai in ƙara nemo ci gaban magana ta ina ta tsaya.
Sama mana, ya zama shi ma yana santa.
Okay. Okay ta. Bari mu yi.
To kun ga a nan misali sai na tsaya, sai in ce okay, to daga nan zuwa inda magana Baba Gana ta zuwa magana Malam Yusuf ta tsaya, to bana so in je a wajen. So kun ga sai in ɗauke shi. Kun ga ya haɗe mun wancan videos ɗin. Yanzu ba ni da case. Yanzu kawai in na tashi, in na kunna maganar, kawai za ku ji da ya zo zai wuce.
Ya yi sama mana.
Mu yi na ɗinsa.
Kun ji? Haka wuce complete. Shine kamar like cut and join haka da ake yi a ciki. Kaga na cire wancan magana na ɗauko wannan. In magana wani nake so in sa, to kuma zan ɗauko ne in sa a wajen. To yanzu a nan Sai yake so, okay, to nan wajen, inda nan wajen yake, in ko kula ga wani ɗan baki nan ya fito a wajen, wani ɗan baki ya fito a wajen. To a wannan bakin ina ce okay, to lokacin da magana ba magana ta ƙare, to ina so kafin magana Malam Yusuf ta shigo, ina so in samu wani animation mai ɗan kyau a wajen. To za ka zo kawai sai ka danna shi wannan bakin abun. In ka danna haka misali, sai ka zo ka ce wanne kake buƙata, me kake so ya yi, wani irin shigo kake so yi. Din gashi nan, wannan ana amfani da shi kamar a ƙarshen bidiyo, inda suke kira kamar retro a cikin nan. In Allah da maybe da za mu kamar ƙarshen bidiyo, ko kuma irin inda labarai yake zuwa, a'a, wajen da kake so ka ba da wani, maybe an gama, ka gama haska wani bidiyo ne, sai kake so za ka rufe da wani rubutu. Ok, irin ka ce wane da wane ne suka ɗau gudunmawa, ko kuma a'a, kaza wane ne ya faru. To ana amfani da wannan abubuwan. Gashi nan, square title, wani ne caption, insert, waye da kun gani retro. To dama kamar yana faɗa cewa retro ake amfani da waɗannan. So yana zuwa ƙarshe ne. Idan ba shi kai in nan ka duka gama sima ba, za ka iya zuwa wannan sequentials, amma shi wannan guda ɗaya ne a ciki. Sai akwai na presentations. Misali idan kana haska slide ne, kana so za ka yi wa mutane tutorial, kana dannawa, so kaga wannan ya zo, wannan ya fita, wannan ya zo, wannan. Duk masu amfani da PowerPoint sun sani wannan abin yana zuwa. Sai ka danna ka zaɓa, wannan ya zo, wannan ya fita, wannan in ka ga shi ma bai ma ba, za ka to wannan, in shi ma bai ma ba, haka dai. Ga su nan kala kala, sai duk wanda kake so. Ga 3D. To 3D ɗin nan misali mu ɗauke shi, da shi za mu yi amfani. Lokacin da magana Baba Gana ta fita, ina so mutane su hankalin su ba zai kawo wajen, kawai za su ga ɗan style ya ɗan canju haka. So zan yi amfani da wannan misali, bara ku ga yadda canza su yake. Sai ka zo nan, akwai abin da kuma ake kira kamar ko me time, wani abu dai time ake kiran shi, shine inda wannan lambobin suke, 2 point kaza, 3 point kaza, 5 point kaza, is depend. Za ka ɗauka ka ga okay, to da wancan daga tafiyar ya kake so wannan abin yayi, wannan rarrabawar. Kun gani, in na ɗau wannan kuma maybe kun ga juyawar, da sauri kake so ko a'a ɗan kaɗan kake so. Bara ba yadda na taɓa, za ka ga yadda zai tafi. Kun ga wannan ma kamar kawai pap kawai juyawa zai kamar yayi, in ba kake ba sosai ba za ka gani ma yayi ba. So amma duk inda nake so zan zo in sa shi. Misali bara in ƙure masa gaba ɗaya, in sa shi a ƙure dare. So zan yi amfani misali da wannan. Na fita na ce da shi nake so. To lokacin da za ku ga yadda abin zai kasance.
Ka saka seti da wancan ba.
Yayi.
To so lallai kusan wannan abubuwan da suke nuna kenan. Zaka zo duk wanda kake so. Idan kuma na ƙarshen bidiyo ne, kamar yadda faɗa, zaka zo ka amfani da wannan. Zaka iya zuwa ka sa a ƙarshe. Okay, to a ƙarshe me kake so? Maybe nan mun ce kamar ina jira na Facebook akai, ko za mu iya sa maybe Facebook a wajen. Za ku ga, kun ga ban kuke yawwa, ina so ya play.
Da wancan ba.
Yayi.
Yau kusan ba za a fahimci wani abu a ciki. Za a ga cewa ga wasu layuka nan, wani layi haka ya riga, wani layi ya fito haka daga jiki. Bara in na play abin za ku ga.
Seti da wancan ba.
Yayi.
Wannan layin, to abin da ya faru shine wannan time din ne, wannan time din ne. Idan na sa time din, na dan sa shi dan tsito, za ku ga cewa yadda abin. Bara mu dan sa shi ko da a one ne muga, sai mu play din shi muga me zai yi.
Seti da wancan ba.
Kun ga Magana dama already last time abin da kana faɗa musu, tunda mun kira shi da retro, ƙarshe kamata da ma ya zo abun kana faɗa information ɗin abin da kuka yi kenan.
Yayi. Yayi.
Misali ko wannan ne na godiya, zaka iya cewa okay, to wannan wane ya shi ya ɗau nauyi, aka yi kaza, aka yi kaza, aka yi kaza. To duk da wancan abun ake yi, wancan abun retro ɗin. In ka zo ka yi picking a wajen, sai ka zo ka zaɓi wanda kake so. In sawa aka yi, duk abin da kake so za ka zo ka sa, ka rubuta sunanka ne, ko ka rubuta waye, ko ka rubuta wanda ya ɗau nauyi, ko ka rubuta gudunmawar wane ce waye, duk abin da kake so dai sai ka rubuta a wajen. So wannan kuma 3D animation kamata ya ce kuma ya zama a cikin bidiyo ɗinka, wanda idan ka taho da shi, okay, nan na son canji wannan, sai kana gama, misali an gama wannan part ɗin, za a shiga wani part ɗin. To mutane su san cewa okay, to yanzu fa an shiga wani part ɗin. Kaga zaka iya ɗaukan, zaka iya flipping abun, ka ɗan sa shi sai ya flipping, ya ɗan juya kenan, to ya hargitsa. Ko kuma a'a, kana so kai bouncing ya fita, Irin yayi ɗau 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 haka sai ya fita. Misali gashi nan ko, wannan shine kamar bouncing. Kun ga ya fita, wannan ya dawo, wannan yayi kaza. To kusan dai haka dai in ka zo wajen kai ka san irin yadda zaka tsara abun, me kake yi, wani irin content kake yi a ciki wanda zai kawo ka ya rubuta. So kusan in ce wannan shine yanzu fa nan muka taɓa kenan kawai wannan layer ɗin muka taɓa. To abu na gaba, tunda muna so mu ɗan yi bayani ne akan wannan abubuwan, akwai rec. Wannan rec ɗin shi ma shi kuma voice over ne. In ba manta ba, a cikin finan muna a voice over aka muka gan shi a wajen ko. So wannan ma shi a wajen zaka iya zuwa ka sa. Misali yanzu idan zan yi magana, za ku ringa ganin ina danna start ɗin nan, za ku ga cewa magana tana fito. Za ku ga, bari ka ga. So idan zan yi magana, ina yin magana zai na ɗaga. Ban sani ko saboda muna yin wannan voice ɗin mic ɗin ba zai ɗauka ba. So amma za ka ga wajen yana flipping, yana yin sama, yana yin ƙasa, yana yin sama, yana yin ƙasa haka sosai. To sai ka zo ka sa shi, ana yin voice over tun daga farko har ƙarshe. To waɗanda suka yi class ɗin B9 a cikin nan sun san cewa mun ce idan akwai inda zaka kamata ka zo ka sa bidiyo, ka sa me ake cewa, ka sa voice, ka sa shi a can wajen. Dalilin shi ne muka ce na farko idan ka sa shi a can wajen baya ɗauka daga farko yake ɗaukan maka zuwa ƙarshe. To amma a nan wajen idan na zo sa yanzu voice, zai bani dama in yi cutting duk inda nake so. Minti 1 ne, daga minti 2 na waƙa nake so in ji, a'a daga minti 3 na waƙa nake so in ji, sai inda nake so zan yi. Misali yanzu na zo na sa audio, ka gani, zan yi zo sa audio duk song. Misali in na shiga za ta bani, kun ga duka wannan cikin gallery na ne, kun ga gaba ɗaya. In na ga dama kuma zo in yi amfani da nasu waƙoƙin, ko kuma ina da waƙar da nake so in sa a kai gaba ɗaya, zan zo duk abin da nake so dai kawai zan sa shi a nan wajen. So yanzu bari mu ɗauko, akwai wasu waƙoƙi da wannan nasu ne, ga wannan. In fita haka ta hau kai in na sa
Ba seti da wancan ba.
Yayi.
To misali sai ba na so, za ku ga akwai wannan canza kiɗa da take a ƙasa, bara mu ci gaba. To wannan canza kiɗan, misali a ce a wajen canza kiɗan nan nake so shine ya zama na cewa shine a farko. To shi ma yadda zaka yi kawai in ka zo sai ka danna wannan, shi ma sai ka zo sai ka cire. Kun ga wajen trim and split, shi ma sai ka danna. In ka danna sai in cire. Kun ga na cire can barin. Sai ka danne wannan layer ɗin, sai ka jawo ta ciki haka. Haka sai in jawo ta ciki. Kun ga ya dawo farko ko? Sai in zo nan misali sai in cire. In dai nan tunda ba buƙatar shi nake ba, sai kawai in ƙara cire nan wajen haka. Misali kun ga yanzu ina da complete. To bara ka ga yanzu farkon wancan wannan tashin nan zai fara.
Ka saka seti da wancan ba.
Yayi.
To a wani abu again da wannan abun yake da amfani again shine wajen audio ɗin nan. Audio ɗin nan kana iya saita ta yadda kake so. Idan na ga dama wannan ƙarar za ta na zuwa a ƙasan bidiyon a hankali a hankali. Sai wancan magana tasu da suke yi a cikin bidiyo ɗin saman nan za ka na jin ta ita kaɗai ce take tasowa. Misali idan yanzu na zo zan iya zuwa akwai indan na haka, kun gani? To nan wajen duk yadda nake so bidiyo ɗin, ina son shi ya zama ƙara ko kuma yana tafiya a hankali a hankali, is depend. Kun ga aka duk nan wajen gyara audio ne. Misali nan bana so yayi nauyi, ko kuma bana so in ji shi gaba ɗaya, ko bana so yayi kaza, duk haka. Duka zan sa komai duk yadda nake so zan tsara. Misali yanzu bara mu play mu ga wannan zai mu maida shi kuma ɗan ƙasa sosai. Mu ji wancan maganar tasu muke so mu ji shi, kuma wannan muke so mu ji shi a ƙasa.
Ka saka seti da wancan ba.
Yayi.
Akwai wannan kiɗan, bara ku ji maganar. Zan idan in na kashe za ku ji. Kaga yanzu na kashe ta misali. Bara mu kunna sai mu ji iya maganar tasu za ku ji farko.
Ka saka seti da wancan ba.
Kun ji maganar tasu?
Yayi.
So amma idan na kashe ne haka, na dawo kashe na kunna, dawo na kunna shi. Ya fito? Zai fito min a kai.
Duk yadda kake so dai zaka sa voice ɗin a kai. Again, in magana su ce bata yi ba, kana so magana wannan ta ɗan yi sama, wancan magana shi ta yi, ko kuma speed kake so ka ƙara wa magana ta dinga tafiya. Oh, video ɗin, sorry, wannan wajen ƙara video ne, speed na video. Misali ka sa shi a haka, times nawa kake so da gudu zai dinga a ta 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 ya tafi, ko kuma yadda da kake so. In kana so yana gudu, speed ɗinsa ya ƙaru sosai, da za ka yi. Idan kuma kana so ka ɗan rage shi ya dinga tafiya a slowly, shi ma za ka yi. So magana da nake ta speaker ce. Idan kana so, misali baka son ka ji maganganun su sun yi nauyi, kuma wani kana so magana ta yi ƙasa, ka gani kana cikin tafiya ana jin kada a ji magana da yawa, kawai a jin ta, ka fi so a ji kiɗan, a ji kan magana. Tunda muna da bidiyo wanda muka yi splitting guda biyu, bara mu iya za mu iya gwadawa, mu gwada misali, mu cire, mu gwada wannan ya ƙasa. So mu bar shi, mu dawo. Za ku ji yanzu da wannan bidiyo ɗin na farko da muke da shi, wannan na biyun, bara mu ji bambancin su. Za mu kashe wannan waƙar ta ƙasa yadda za mu fi jin me muka danna. Bara mu sako shi na
Ka saka seti da wancan ba.
Yayi. Yayi.
Kun ji gaba ɗaya magana
To. Lallai magana gaske sai na kaku ƙara zama zuwa gaba.
So wannan kusan like shine yadda zaka ɗan editing video, me ake cewa, audio ɗin da yake cikin kan bidiyo ɗinka. Misali, in kana so ka rage masa girma sai ka rage masa, idan kana so ka ƙara masa girma ma sai ka ƙara a kai. Sorry, ba girma ba, voice ya fito irin ya kumbura ko kuma ya sirantaka ko ya waye waye, duk kai ka zo zaka zo ka dinga ɗan saisaitawa ta ciki. Da only shine ka danna nan, in ka danna ya baka option ɗin, sai ka dawo ciki, sai ka zo sai ka gwada, okay, to kaza nake so in yi, kaza nake so in yi, kaza in yi a jiki. To kusan dai abin da zan iya haskawa kenan yanzu a nan, tunda mun yi media, layer, rec da kuma audio. So at least na san at least an ɗan samu basics wataƙila na abun. To ban sani ba ko na ɗan yi wasu wajojen na ya ɗan tsatsallake, wasu wajen kuma na ɗan ɓaɓɓata maybe, ko kuma na ɗan yi shortcut wajen wani bai gane abin da gaba ɗaya abin ya haska aka haska ba a ciki. Yanzu dai filin ya na buɗe shi, ya abin da zai iya yi kenan a ciki da kyauta zato. To salamu alaikum.
Masha Allah, mun sha lecture.
Kai, an sha surutu dai.
A wallahi mun kushe ilimi.
An sha surutu.
Za ka je ka dawo ne saboda na san kada kana fita za ta tsaye da kai.
Na?
Gara ma ka tsaya akan screen ɗin dan na san gara masu tambaya a nuna musu kafin ka zo. To a filin tambaya ya buɗe fa, ga masu tambaya za su iya yin tambayar nasu tun kafin ya rufe screen ɗin.
Yawwa. In na rufe screen za ta hankaɗa. Ai ni tun ɗazuma da nake surutun na kana amma mutanen sai hankali, ashe akwai mutane on the ground.
To da alama dai ba tambaya.
Na? Okay, to ba tambaya?
Ah, to gashi nan tunda an ce ai tambaya kuma. Kaga kowa ya gane kenan.
Assalamu alaikum.
Za mu sha. Za mu wa alaikum salam.
Wa alaikum salam.
Malam Muhammad, da Allah a yi haƙuri, in brief, like just within one minute, a iya ɗan briefing ɗina akan abin da ya faru. Wallahi gaba ɗaya wani aiki aka sani a gida kuma sai yanzu zan samu na gama.
Okay. Baka kusa kenan.
Wallahi ba na kusa.
To amma ka ɗan ƙarshen bidiyo ɗin? Hello, salamu alaikum. Ka ga ƙarshe? Me ka gani a jikin bidiyo ɗin?
Eh Malam Muhammad, na kalla ƙarshen ko inda za ka yi selecting ɗin wannan speed na bidiyon.
Ok, iya nan ka kalla. Amma ka san kayan masa, ka san yadda ka san ana editing da ita ko? Ko baka taɓa sanin app ba?
Amma shi koya na ɗin ba kenan ba. Gaba ɗaya ma ban san akan me ake magana ba.
Ayya, so muna magana ne akan editing kawai na bidiyo.
Yadda ake editing video. So sai muka ce za a ɗauki application da ake kira, yauwa, sai muka ce za a ɗauki application da ake kira KineMaster, wanda da shi za mu yi amfani. Akwai applications da dama, to amma mun ɗan fara da wannan ne saboda basics, yadda mutane za su ɗan kalli abubuwan da ake ganin kamar abubuwan da suke cikin wannan is very simple, is understandable, da mutum ya gani za ka san me abu yake nufi, yake so ka yi. To shi sa muka fara amfani da shi wannan KineMaster ɗin. Application ne wanda yana ɗaukan bidiyo. Idan bidiyo ɗin ka kai 2 hours, 3 hours, in ka danna masa zaka sa, sannan kuma zaka yi cutting ɗin shi yadda kake so, zaka yi ta splitting ɗin shi, ka cire nan ka sa can, ka cire nan ka sa can wajen, ka cire nan wajen, wanda in ka shiga insha Allah, inda na san kai ba in ka je kai sau ɗaya ma zaka daka ba mu lecture ne akan shi. So idan ka yi sa bidiyo ɗin zaka na cutting
Ahmad, ka rufa mun asiri.
Sannan akwai yadda zaka sa voice, music inda kake so a kai. In kuma voice ɗin ne bai ma ba na audio da aka baka, shi ma zaka cire ka sa wani. To kusan dai shine abin da muka ɗan tauna a cikin ita wannan lecture ɗin. Wani abu da muke kira chroma key, ban sani ba ko ka san shi, wanda ake misali ake sawa ko a labarai ko ake fim da shi, irin kaga mutum ya faɗo daga sama, ana Indian film, kaga mutum ya faɗo daga jirgi, ko mutum an harbe shi, ko an yi kaza kaza, irin ko an sare wa wani kai. So duka to shine muka amfani da wannan, muka ce akwai chroma key. To wannan chroma key ɗin kusan amfanin da ake da shi kenan a wajejen nan. Sai ka zo a cikin ɗaki, sai ku sare wani kan, kaga kamar kun sare masa kai, to sai ku zo amfani da wannan chroma key ɗin, ga inda kan ya faɗi, ga inda abin ya zuba. To duka shi ma sai muka ɗan tauna a ciki. Sannan sai daga ƙarshe sai ka zo ka kana maganar speed. To speed ɗin muna magana akan cewa okay, so idan ka sa bidiyo kana so misali ya gama a cikin minti 3, to zaka iya ƙara masa speed, amma zaka ji magana ta ƙaru kaza har zuwa ƙarshe. So sai kuma ragowar abin da ka gani insha Allah a ciki. So dai aji in brief kenan kusa abin da muka ɗan tauna kenan a cikin wannan ajin.
Assalamu alaikum, Malam Muhammad.
Malam Muhammad, to jazakumullahu khairan. Kaga alhamdulillah, haka insha Allah rabbi zan yi ƙara bincike akan su.
Okay, wa alaikum salam.
Nace wannan abin nan ɗin nan, wato wannan studio ɗin da zaka ga masu labarai suna sakawa da wani background a baya, shi ma duka editing ne dama?
Eh, editing ne. Shi sa tunda muna ɗan minti 5, ban sani ba, bara mu je Malam Yusuf mai amfani da Pinterest ko da ba kana ji, bara mu ga akwai recently kamar bara mu amfani da Pinterest ɗin sai mu samu kamar studio. Ya matsala fa, sai na login cikin abin nan. Kaga kar in sha wahala, ina ma da studio din a cikin waya, bara kawai in duba ma. Amma fa sai kuna dan wannan ina ban sani ba in ana yi, in yana dan yi kan ta surutu.
Na'am, yana yi.
Okay. Yawwa, to bara mu cire wannan abu, wannan bidiyo ɗin da muka yi. Mu cire wannan ma. Wannan shi zaman me yake, shi ma ya kamata ya taɓa mun son sai. Akwai wata babban mantuwa da muka yi, amma dai bara mun yi wannan studio din sai mu haɗa da shi in Allah ya yarda. Kaga waya ce ba irin taku ba, Malam Yusuf, sai a hankali. Wani loading take yi.
Ai yau ma ce ko ba komai yau muna jin daɗin lecture nan saboda akwai speed.
Akwai me?
Akwai speed, ba irin tawa ba.
Hawa. Babu Bashir, to kaga kamar yadda na faɗa, dole in kana so za ka yi amfani da wannan studio din sai ka zo ka sa wannan background ɗin fa. Ka sa background ɗin yadda zai baka dama ka yawo da duk abin da kake so a jiki misali. Ko sorry, ya haƙuri. Ina zuwa. Bari ka ga ta hanyar biyu za mu sa shi ta nan wajen. Kaga na cire shi ko? Kaga media ɗin. Yawwa, so wannan media ɗin idan in je dai ina da su ne a cikin nan, ban rasa su. Bara dan ta duba download. Confirm na san ina da waɗannan abubuwan a ciki. Nan ba background ba ne. To fa.
Na san dai confirm akwai abin a jiki insha Allah. Yawwa, ga su nan. So bara ya ɗan buɗe, na san confirm da san gaskiya ina da irin studio ɗin da zaka gani ana amfani da su. Yawwa, shikenan ma bari ka ga wani abu. Ka ga wannan hoton? Bara mu ɗauke shi. Kai, sai kuma ba clear ba ne wallahi. Amma na so in yi ma amfani shi sosai. Amma dai kaga hoton nan yadda yake ko? Ka fahimci akwai kujeru?
Eh, gashi nan da kujera a ciki.
Ai, ni kaina ba clear nake ganin shi ba, balle da nan.
Eh, muna ganin shi, muna ganin shi.
Eh, ran ya bari in
Ga wani kujerar sarki can.
Eh, kujerar sarki ce.
Da na fadawa.
Eh, bara mu ɗau wani, ina da wanda ya fi nan kyau. Ina da mai
Kujerar Malam Yusuf da na Malam Muhammad.
Na?
Ya ce kujerar Malam Yusuf da na Malam Muhammad.
Ya haba. Yawwa, to ga studio. Na san dama ba zan rasa ba. Ka ga nan?
Eh.
Ka ga nan studio ce ko? Ko ba ka?
Eh.
Ka ga wannan wajen, ka ga ai green ne.
Green ne.
Misali. Ko? A jiki.
Eh, green.
Yawwa. To yanzu misali a ce nan wajen wannan green ɗin, ashe kai ne a wajen. Ka san dama na ce maka green color zaka samu sai ka sa a baya.
Eh.
Ka gani? To a ce kai ne a nan wajen a tsaye, bara za mu yi kuma zan ɗan taɓa shi ya ringa yawo. In na gama wannan za ka ga yadda zan cire shi, za ka kuma taɓa shi ga ga yana yawo. So misali a ce wannan mutum ne yake labarai, ka gani?
Na'am.
A nan wajen a tsaye, in ka kula za ka ga kamar ni a nan yadda nake kalla a wajen, ka ga ɓarin hannunka na hagu, za ka ga wasu ƴan ƙananan ƙananan kamar videos, ka gan su, wasu hotuna, ka gan su ko inda ka ɗan sa wannan?
Eh, na gan su.
Yawwa. To nan wajen misali za ka iya tsayawa a nan, a tsaye a nan wajen.
Eh.
Kai, da ce ni ba Malam Yusuf ba ne, dole sai kai haƙuri. Ka gani nan tsakiyan, a ce kai ne ka tsaya a wajen kake karanta labarai. Kaga bayan ka menene a wajen? Ba wannan ba, ba me ake cewa ba, colour ba ne?
Eh.
Green. To ma bayan ka misali sai ka rubuta, misali kana so wajen NTA ya fito ko Al Jazeera.
Na'am.
Ka gane ko? Kuma a'a, kai ne kake, in ka kula kuma nan wajen inda wannan ƴan hotunan suke na wayannan mutanen, misali a ce nan wajen kujera ce, kai ne wani a wajen, ka ga nan wajen, ka ga green ne ko?
Na'am.
To sai kake so ka ɗauko hoton wani ka sa shi a wajen yayi covering wannan cikin green ɗin. Da fatan ka gane yana abin da nake nufi. To bara ka gani yanzu Idan na bi wancan hanyar, in na zo nan, in ka kula nan wajen, kaga ai babu, kaga na taɓa wajen amma kaga bai kawo min wannan chroma key ɗin ba, ko ba gani ba?
Ina ganewa.
Hannuna na dama inda wannan replace ɗin yake da wannan trim ɗin da waye, bara nan yin ƙasa in ji har ƙarshe. Ka in dai kana bibiyan mu ɗazu, zaka ga cewa lokacin da na danna adjustment, after adjustment ɗin nan a ƙasan sa akwai wannan chroma key, amma yanzu babu. Ka gane lokacin?
Eh, ɗazu na ga chroma key ɗin.
Amma yanzu kaga babu ko?
Eh, yanzu babu.
Ka gan shi babu ko? To ka san shi shine ne shine dalilin, yawwa, shine dalilin idan da a ce wannan iya background ɗin studio da shine sassa na, amma yanzu idan misali sai na haka, sai na cire, kaga na ɗauke shi ko?
Me ya faru?
To bara ka ga, sai na haka,
Eh.
sai na dawo, sai na sa wannan background ɗin yanzu a wajen. Ya fa gidan nuwa. To fa. Yawwa. So kaga yanzu na sa wannan ko? To yanzu sai in dawo wannan ta layer ɗin nan zan zo yanzu sai in ɗau wannan haka.
Eh.
Sai in dawo kan wannan download ɗin nawa, sai in je in ɗauko wancan studio ɗin, bara ka ga yanzu yadda zai. Ina ji wannan ne. Ka gan shi ko?
Gashi nan yanzu.
Yanzu
Eh, na gan shi.
Kaga yadda na ƙara masa misali girma ko? Misali na ce fitting gaba ɗaya ciki. Ka gan shi ko? To yanzu bara ka ga chroma key ya fito yanzu a ciki.
Eh.
Ka ganta ta zo?
Eh, gashi ya zo kuwa.
So idan na yi haka yanzu, ina danna, kaga ya ɗauke? Kamar ba a taɓa halittarsa a wajen ba.
Sosai ma.
To yana assuming kai ne kake bayan wannan. Abin da nake so in nuna maka cewa shine kai ne kake bayan wannan green color din. Ka gane?
Background ɗin.
Yau background din, ka gane? Kai ne kawai yanzu kake zaune a ɗakin ka, sai ka sa wannan background din a wajen. Ka gane?
Na'am.
Ka ɗauko shi sai ka kawo bidiyo ɗin nan wajen. Shine kawai logic da nake so in baka. Sai ka ɗauko shi sai ka kashi wajen. Sai ka sa lokacin da kake removing, ka ga yanzu kai ka dawo cikin studio, ko ba za ka dawo ba?
Za ka dawo.
Kaga za ka dawo nan wajen gaba ɗaya, za ka dawo nan wajen standard kawai, za ka dawo nan wajen. Kai ne da kake tsaya kake karanta wannan labarin yau, to wancan abun kawai zai fito abu. To idan kana so bara ka ga wannan ɗin in lokacin bara na dan sa na ba ni da yanzu ba ni da hoto, ina ji mai da ina da hoto mai irin green abun wanda yake nawa ne ma a jiki ne na sa green green din. Bara in ga za mu ɗauki, akwai wani bidiyo yanzu muka gama na wannan, bara in ga ina na gan shi. Kai, wannan duk manya ne. Bara mu ɗauko ɗan tsito. To fa, irin wannan za a samu ƙanana a wajen su. Mu ga. Kai, wannan ba zai ba mu abin da muke so ba. Magan dai to bara dai da wannan abin ai. Yawwa, a'a, wancan ma ba zai ba. Wannan Buhari ne. Kai. Abin da dai kawai nake so, ina so in samo bidiyo ne, ka gane, wanda za mu gwada sashi akan wannan yayi tsayi ne sosai. Bara dai to yanzu bara in cire shi nan ga ya fita ya ba mu waje. Kaga sai in yi tiri kawai zan cire shi, kaga ya ɗan dawo ɗan nan wajen ko? Ka gan shi misali a ciki a haka. To yanzu so ne a ce misali nan wajen hoton mutum ne. Ka gane? Nan wajen a kai a ce hoton mutum ne akan nan wajen. To sai kake so hoton mutum ɗin kake so ya fito, ko irin hoton Buhari a ce kana tsaye a ce Buhari ne yake nan wajen yake magana, shine a cikin wannan ɗan background ɗin naka fari. Sai kake so kai kana tsaye a nan wajen. Ka gane? Kai kana tsaye misali daga nan wajen. Misali kai kake tsaye a nan inda na sa wannan bidiyo ɗin a wajen. Kai kake tsaye a nan wajen. Nan kuma ne Buhari ne yake magana. Sai kake so kana sharhi akan abin da yake yi. Kana cewa okay, wannan abin da yake faɗa haka ne ko ba haka ba ne, ko ka gane ko kaza da kaza. Kana da ɗan ka kawo wasu, kana ɗan ka kawo wasu issue naka. Ka gane? Kaga wannan fari ne ko shi ma. To shi ma za ka shigo haka. Sai ka zo shi ma sai ka cire. Misali kaga fari. Kaga na ɗauke shi? Ban fahimci, ina ji ban kamar baka gane abin da nake so ne ba. Bara ka ga dai sosai. Bara mu samu bidiyo mai mutum. Ina ji. Yawwa. Please ka taya ni duba wannan sosai hoton ka ga abin da zai faru da shi. Ka gane? Nan wajen a ce misali Yawwa.
Muna gani, muna gani.
Nan a ce in ka tashi zan tashi zan yi cropping ɗinsa saboda wannan ɗan abun da yadda aka sa na malamin. Ka gane? Sai na cire nan wajen, sai in cire daidai inda hular nan tasa take misali a wajen. Ai za ka na ganin wasu bidiyo da ake sawa, za ka ga an sa wani malami ne ba wa'azi yana cewa ka ji tsoron Allah, ka yi me, ka yi me, to duk da wannan abun ake yi.
Eh, haka.
To kaga misali a nan na cire shi ko na cire wannan. To yanzu sai in ɗan sa shi a cikin nan misali. A ce kai kuma kai ne a nan wajen a zaune. Ka gane? Nan kuma ce shi malamin shine mai Buhari faɗa a zaune. To kaga bara in yi haka sai in cire da tsayin shi tunda yana da tsayi sosai. Sai in yi haka. To kula wannan kalar ta bayansa wani suna za ka kira ta? Wani irin suna za mu iya kiranta? Wata irin kala za mu nema da ita? Ka gane? Kaga mata, kaga ta ɗauke ma?
Light.
Ta yi detection. Ko? Kaga yadda ya shige ciki? Ko?
Yadda ya shige cikin farin abun. Za ka iya tattaɓa shi yau yadda zai ɓuya sosai. Da a ce confirm irin abun mai kyau muka samu, bidiyo mai kyau muka samu, ba ka ga wannan ɗan shata shatan ma a gefe ba. Ta zai a ciki ɓat, kaga kamar ma ba a taɓa halittar wannan kalar a bayansa ba. Ka gane kuwa? Kaga sai za ka taɓa ta yadda kake yawa. So za ka taɓa shi misali
baka
yadda kake so zaka buɗe shi. Misali in ka gwada wannan show mask, ka ga bai ba, ka dawo kan color kake so ka canja kalan ya baka abin da kake buƙata akai. Kaga, sorry, na ɗan fita. Ina abin yake ma? Yawwa, in ɗauke shi. To ka dai samu, za ka samu dai iya idan kai plane, bara ka ga in na yi plane ɗin lafiya lau zai fito min akai yadda ka san cewa a wajen a gidan talla aka hira da shi. In ka danna
Kuma ni ma akwai wani ɗan taxi da ya ɗauko ni daga airport Abuja.
Gaskiya ne.
To yawwa, so amma na ga maka iya in ka kula za ka ga bakin nan wajen da bakin can wajen za ka ga ya ɗan fito, amma in ka zo ka saita fa abin gaba ɗaya, ka zauna ka taɓa ka saita sosai, zai ɓace a ciki complete, zai ɓace a ciki. Kaka da samu wata
Background ɗin malamin kenan.
Na?
Na ce bakin background ɗin malam ɗin zai ɓace.
Zai ɓace, ka gane, zai ɓuya da wancan, zai ɓuya da shi sosai da sosai, gaba ɗayansa zai ɓuya a jiki. So idan misali yanzu kaga a ce mun cire, kaga ɗazu mun cire wani abu nan wajen, to mu yanzu muke so mu sa sunan malamin, bara a cire ragowar wannan. Amma fa wannan abun fa dai ina yin sa ne fa da layer, ka gane, in ba da layer ba, ba zai baka wannan options ɗin ba.
Ba a riga an sa layer a kai ba kafin muka fara saka hoton.
Aha, so misali yanzu sai nake so
In ba a sa layer ba, ba za a iya moving ɗin komai gurin ba.
Yawwa. So yanzu misali sai nake so zan rubuta misali sunansa, kawai zan ce masa sunansa misali malam. Ka gani, ko kuma malam, ya rubuta sunansa complete. Ka gani inda, sorry, na taɓa wannan. Inda sunansa yake, to zan iya fitting inda sunan, ina nake so sunansa ya ringa zuwa. Sai yawwa. Misali ana yi zaka ga cewa malam wane wane, ko kuma a gidan rediyon ta ɗau nauyi, abin yana wucewa ta ƙasa, irin yana za ka yi shi yadda zai na tafiya ya ringa tuwa. Misali kaga daga nan ana hira da wane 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 wane, kaga inda nake ji abun nan yana wucewa, yana wucewa, yana wucewa, yana wucewa, yana wucewa. To za ka iya yin sa a nan. Zan iya sa ana hira da malam wane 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 jiki. To zan zo in ɗau font ɗin da nake so in amfani da shi, kaga duka a jikin nan, duk wanda ya ma sai ka zo ka zaɓa misali ka amfani da shi. In na ɗauka Na yi selecting wannan, to wajen animations ɗin nan zan zo in sa.
Na gane.
In ka ga dama shine zaka sa wannan letter by letter. To shi ma yana zuwa ne, zaka duba ka ga iya yawan misali sai an wannan ɗinka guda nawa ne, me yake cewa time ɗin da kake da shi, kamar misali kamar minti nawa ne kake da shi, minti 4, bidiyon ka na minti 4 ne ko bidiyo minti 10 ne. Sai yanzu in sa letter by letter. Kaga in na sa shi misali aka iya yawan bidiyon ka, iya yawan yadda zai baka wannan time limit ɗin. Kaga yadda yake rubuta da 1 1, ka gani, letter by letter kenan, converge ya haɗe. To wannan in animation kenan. Sannan kuma akwai out animation, sannan kuma akwai overall, guda uku ne. In ka kula za ka gansu. Kaga in animation, kaga overall, sannan kuma ga out animation. Shi out kaga na fita, in shigowa. Ka gane, idan ya shigo ya minti kaza da wannan towar, to ya fita da minti kaza. Ka gani? Overall kuma ka sa shi complete, ya shigo lokaci ɗaya yayi kaza, yayi ko ya jujjuya a lokacin guda ɗaya, in ya gama ya fita, in ya gama ko kuma ya ƙasa ko ya duk inda kake so. So zaka zo ka ringa ɗan tattaɓawa a ciki. Yawwa, sannan sai misali yanzu nan wajen, a yi haƙuri, nan wajen misali in sa BBC, ɗazu kamar na faɗa na ce misali kana so ka rubuta misali BBC ne a wajen suke, BBC ne suke wannan labaran, to ba sa so a satan musu abu, kaga zan sa BBC ko, ka gani, kaga BBC ko a wajen. To yanzu BBC nan kaga in na yi haka ta rufe kan malamin, ai ba a ganin, ba za ka gane kowa. To sai ka yo ƙasa haka, akwai opacity ɗin nan, sai ka yi ƙoƙari sai ka yi, kaga BBC inda ta koma.
Zai zama kamar watermark kenan.
Yawwa, zai zama kamar watermark a jiki. To shi ma yadda ake sa watermark ɗin nan, kamar yadda ake sa watermark ɗin, shi ma kala kala ne. Misali kaga in na ga dama zan yi ta nan, in na ga dama kuma bana son shi sai ta kan wajen, akwai shi ma da wani yadda zaka iya yin back, sai ka zo can ƙasan nan wajen, kaga ba ka gan shi, zan iya sa masa color ko in sa masa wani abu. Sorry, sorry, a shi nan background nake taɓawa. Akwai yadda zaka ɗan taɓa shi kai glowing ɗin shi a kai yayi kaza. Kaga yadda nake taɓa shi, kaga yana motsawa. Yawwa, so yadda duk nake so haka zan masa. Kaga yanzu ma ya ɓace complete gaba ɗaya, kaga ba ma na ganin shi a ciki. Kaga nan kuma yanzu na ɗan fara gano shi. So kai Muhammad Bashir, kusan dai nan zaka zo ka ɗan tattaɓa, idan zai baka ga shadow ɗin shi, ya kake so zai, kana so ya shadow ko kuma kana so ya wani abu. Shi ma in wancan hoton ne kana so ya shadow, shi ma zaka iya zuwa duk nan wajen ka taɓa. Ka gane? First option, center kake so kuma gefe nake so in maida shi nan, center nake so in maida shi, ko ina so in tsaya shi nan, kuma ina so ya zo da background, ah sorry, ya zo da underline a ƙasa. Yanzu ka gani ya zo da underline, kaga BBC ko kaga ta zo da underline a wajen. So duk yadda kake so dai.
Eh, na gani.
Only thing shine shi wannan application ɗin taɓa shi gano yadda me yake cikin sa. Kusan dai ban sani ba, za mu ba wa wani dama shi ma ya Ba wa dama.
Na gode fahimta, Malam Muhammad.
To ban sani ba in akwai, bara mu dawo cikin gidan, bara mu dawo Telegram ɗin mu ga. To ai a kusan time ɗin mai wannan, to ban sani ba. Kusan dai ne iya abin da zan iya taɓa kenan gaskiya a jiki. Idan akwai wani mai tambaya, na ga ok, ga wani yana magana, Malam Ibrahim, na ga yana magana.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Mallam, ni tambaya ta game da wannan darasi. Ce shi wannan
Game da me?
Shi wannan studio din
Eh.
Ya a wannan a KineMaster din za mu iya samun sa?
A me?
Wannan studio din da ka dora, da muka ga ka doka wannan ka dora.
Eh.
Za mu iya samun sa a KineMaster din ko kuma wani gurin da ba ake zuwa ana ɗauko shi?
A'a, ba Ba nan za ka same shi ba. Wannan studio din a inda za ka same shi, ka gane ko?
Eh.
Da ka zo wancan lecture ma ta Binam, ina ji baka sha wahala ba, da an yi suggesting inda ake samun high quality videos, a high quality hotuna, shine Pinterest. Ka gane? Ka je www Pinterest, eh, Pinterest.
High quality ko? Na'am.
Ka sa a wajen, sai ka rubuta kamar cinema background. Ka gane?
Ta.
Ina ji insha Allah zaka gansu da dama, ko kuma news background ko waye, zaka gansu kala kala. Ni ma ina da su gaskiya a cikin wannan inda muka ga na ɗauko wannan abun. Ka gane?
Okay. Na gane.
Yawwa, so idan ka je wajen kuma, ina ji da baka zo, ina ji kamar ranar ba ne, so aka ce sai ka yi amfani da kuma wani application da ake kira kamar Finsta Advance. Shi kuma shi da baka, saboda ita Pinterest din ba za ta baka downloading, za ta baka dama kai downloading wannan hoton ba mai high quality. Ka gane?
Eh.
So sai ka ɗauko wani application shi kuma mai suna Finsta Advance. In kana da shi ka install ɗin shi, in ka danna wajen share zai baka dama, zai baka link ɗin abun, sai ka danna download. To sai ka yi downloading high quality na wannan studio ɗin da kake so.
Gode.
Ka gane? So a nan wajen za ka saka ta.
Na gode.
Aha. So salamu alaikum. Akwai wani wata tambaya kuma wani ƙarin haske? Salamu alaikum. To Malam Yusuf, ina ji fa kowa ya wannan. Wasu ma wataƙila ma wasu sun gudu.
Sanin na farko ba kuma wani abin da aka ya sa sai ɗan yawan understanding gaskiya.
Ina?
Wanda ba su fahimta sosai daga farko ba da makararru.
Me kace?
Ba ji na?
Man, ana jin ka, ana ji.
Cewa ne da makararru wanda ba su saurara da farko ba kuma wannan ƙarin bayanin da aka ya sa sun fahimta. Amma dai duk da haka dai tambayar ka san ba ta ƙarewa. Akwai masu tambayar?
Sosai ma. Ai tunda kowa ya shiru na ga.
A'a, wani kiɗa nake ji yana tashi. Waye mai kiɗan nan? Ko oga ne da kansa?
Wataƙila wani DJ aka muka samu a gidan ko?
Ai shi ne.
Wataƙila wani DJ muka samu a gidan.
To yana tunanin tunda ta taka ne, tunda kuma bi kowa ya shiru, watakil kusan dai mun a dai abin da za mu taɓa gaskiya a ciki. To alhamdulillah mun kusa mun dai ƙarashe shi. Ragowar abubuwan
Eh, yanzu likitoci guda nawa suka rage mana shi wannan app ɗin?
Na'am?
Likitoci guda nawa suka rage mana a kansa?
Ai ina kyautata zaton, ban sani ba, shi sa na so dama tambayoyin wasu za su iya shigo da wani abun ko da haka ba wanda hankali na bai kawo can ba, ko in na sani sai in magana akan su. To kuma kaga ni dai iya ban san gaskiya kusan abin da zan ƙara a nan ba, in dai ba kuma ina ka kallon screen ina tuna ban taɓa waje kaza ba, ban taɓa kaza ba. Wannan duk kowa zai sani irin wayannan abubuwan. So kusan a tambayoyi ne zaka samu irin wannan, amma dai basics gaskiya ina tunanin ban san kuma abin da za mu ƙara a kai ba.
Okay. Okay, to akwai advanced lecture ne ko kuma shikenan?
Ina Eh, idan ma akwai advanced lecture.
Saboda Kana akan a cire wa mutum kai a naushi.
Eh, na Eh, abin da yake faruwa, to na gaya ma yadda na ji dai an yi ɗan yi shiru ne, gaskiya ban samu courage na wannan din ba. Dan kamata ya ce da a ce za mu samu wanda zai iya, wanda ni da ina da wannan din, yanzu ne wallahi bani da shi. Ban san inda gaskiya suke ba. Da ni da irin hijabi ma na mamanmu nake ɗauka, ita ce shi tana da green, kaga sai in sa a baya, ka gani.
Gani za ka sha faɗa. In ba ka sha faɗa.
A ta mun shi ma tun da yana ta amfani shi kai ta mun za ta wallahi wajen shekara ɗaya a waje na sai na kawai ta shigo ta gani ta ce kai dan wannan abin, yana ce to me zaki da shi? Ta ma manta gaba ɗayan littafin sa, na hijacking din sai ya zama na to ni na ga ita bata san amfanin sa ba, ni na san amfanin sa.
Saboda wataƙil tun da ya gama amfani sai dai a yi tsumma da shi ko wani abu ko a ba.
Ana Yawwa, to ka wallahi yana ma da kyan, dan ba zan manta ba, ba zan ma manta ba, yana da kyansa. Na kawai shigowa ne sai muka da ido da abun an yi goge shi ma, na san tana da shi da yawa ba, hankali bai taɓa sa na ɗauka ba, kawai na ɗauke shi ne gaba.
Ai ko ka na yin.
Wala kusan ina zuwa bara kama sai da kaji shi sa na ce kusan daɗin tambaya kenan, sai da ka faɗa bara ka ga wani bidiyo da na ɗan yi da shi. Allah ya sa in ga bidiyo ɗin. Amma malam ka kashe recording ɗin nan ya guri.
Ah, me zan kashe? Mic ko recording?
Cewa ɗan kashe recording ɗin nan. A recording ɗin ne ai mun gama. Wani Allah ya sa.